To hususiyatan wa sirran. To amma da an ka zo ga hususiyyar da masallaci ya kunsa da kuma sirrin da masallaci yake ɗauke da shi, yace to wal masjidu li zahiri shari'ati. Idan kun ka ji an ce al masjidu, to ana magana akan zahirin shari'a. Saboda haka yanzu nan wanda ba dan dariƙa ba, in ya zo nan wurin ga, daga ya zo nan zawiyar shehu, sai ya ce kai, amma masallacin nan yayi kyau. Saboda shi zahirin shari'a, shi baki abin da sun daga ya zo ne masallaci ya gani. To kaga ga zahirin shari'a ana ce mai masallaci. Saboda haka yanzu don ka ce burin ga masallaci ne, to kai daidai, baka yi kure ba, saboda daga zahirin shari'a masallaci ne. Sannan wal jami'u li batiniha. In an koma ga baɗinin shari'a, to sai a ce al jami'u, sai a ce mai masallacin juma'a. Kaga ya samu ƙarin ɗaukaka kenan. Saboda haka yanzu nan wani zo ne sai ce kai, ai ko jami'in ga ya kyau, masallacin juma'a ga ya kyau. Kaga ya faɗi daraja ce wadda ta hi zama ne masjidu kawai. To sannan wazawiyatu li sirriha. Shi ko zawiya ana cewa zawiya ne li sirriha, saboda sirrin da ita zawiyar ta kunsa, ko kuma saboda sirrin da shi masallacin ya kunsa. To ita zawiyat yanzu nan, wanda duk ɗan ɗariƙa, musamman wanda ɗan halarar ƙudsiya, yana zuwa nan sai ya ce kai, duk ma ɗan ɗariƙa Tijjaniya kawai, yana koma wali, koma dai duk wanda adda alaƙa da waliyai, yana zuwa nan sai ya ce kai, amma ko zawiyar ga ta yi kyau, kaza kaza, an gyara zawiyar ga. To kaga wannan shi ya koma ga sirrin wurin kenan, saboda ga zahiri masallaci ne, ga baɗini masallacin juma'a ne, amma ga haƙiƙa zawiya ce. To wahiya zahiru dariqati aidan. To wannan kuma da an ka ce wai masallaci yau, da an ka ce zawiya, to shi ma ga muƙami an ka dawo ga dariqat, to shi ma muƙami ne na zahirin dariqa. Shi ma nan kaga kamar shi an muƙami na ƙoli, amma kuma nan ya dawo kuma ya zama muƙami na zahiri kuma in an ka dawo a cikin ita, saboda ita ma cikin ɗariƙa akwai nasu, su zawiyoyin suna da nasu martabobi, suna da nasu muƙamai. To wagga martaba ta farko ta zaman wuri zawiya, to shi ta farko ita ta zahiri mu gare mu yanzu kenan.